Taskar Makaranci.
Assalamu alaikum masoya masu sauraro. Barkanmu da dawowa. Idan ku baƙi ne a wannan tasha tawa mai albarka, wato Taskar Makaranci, don Allah ku taimaka ku danna mini subscribe haɗi da ƙararrawar sauti. Ta haka ne za ku samu sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Kafin kowa ya magana, Sahabi ya ɗaga murya da ƙarfi, "Gidan uban wa kika je?" "Gidan ubana," ta yi maganar da ƙarfi kamar yadda ya mata, kuma ta juya ta yi hanyar sashinta. Ɗaki biyu shi ya zama na amarya Asiya. Ba wani kayan arziki da aka kawo Asiya da shi. Kayan katako gaba ɗaya second hand ne. Kujeru biyu masu ɗaukan mutum ɗai-ɗai a falon, irin wanda da ka zauna katako zai tarbi mazauninka, sai bokitin fenti farare ƙal, dangin su murhu da 'yan kwanoni da dai ire-irensu. Tun daga kan amarya har zuwa dangin Delu da ƙawayen Asiya sun cashe, an sha rawa kala-kala. Sai da batirin MP ɗin ya mutu tukun suka haƙura. 12n dare kowa ya kama gaban shi, an bar amarya daga ita sai halinta. Inna tana nan abin duniya ya ishe ta, ba wai rashin ɗa'ar da suka shigo da ita ba ne ya dame ta, a'a, rashin kawo 19 na arzikin da ba su yi ba ne shi ya fi damunta. Irin ɗan ƙoren nan da ake kawowa ma shiru ba a kawo ta da shi ba, haka ta yi ta mita kamar mayya. Sadiya da ta gaji da jin ƙorafin Inna ta ja tsaki, "Wallahi Inna kin fiye gajen haƙuri. Ba duka ɗazu aka kawo amaryar ba, sai ki bari gobe in ba a kawo ba ki je ki samu Baba Delun ku yi ta ta ƙare." Ah, lallai Sadiya, ni kike faɗa wa magana haka? Akan na faɗi gaskiya? To wallahi aka kawo kayan nan kika nuna wani abin ya miki a ciki, za ki sha mamaki na. Daga baya kenan, cewar Sadiya da ta maida kanta wajen katifar Inna. Zugar abokan da suka rako Sahabi har sun so su fi lokacin kawo Samha yawa. Samha na daga ɗaki take jiyo sakarcin da suke yi. Abin mamaki wai har Hasiyan na iya ba da amsa, ba kunya ba kawaici. Tir, Allah ya kyauta. Sun gama iya shegen su. Sannan kowa ya kama gaban shi. Samha na ta baza idanu ta ji Inna za ta shigo cin kazar amarci ne ko kuwa ita aka raina lokacin nata amarcin. Samha ta ƙaraci zamanta, bata ji motsin kowa ba sai sukur-sukur ɗin sambatun ango ƙasa-ƙasa, har ƙara kasa kunne ta yi ta tabbatar da gaske ne abin da take ji ko kuwa mafarki ne. Tabbas ba mafarki ba ne, Samha zuciyarta ta ba ta amsa kai tsaye. Da gaske ni ɗin a shafe nake ko kuwa cin mutunci ne? Ta ƙara tambayar kanta. Hannunta ta tura a ƙasan doguwar rigarta ta shafa halittar da Allah ya yi mata. Ta ƙara shafawa ta dai tabbatar lallai ita ma Allah ya tsaga mata kamar yadda ya tsaga ma kowace mace. To ko dai ba haka na sauran mata yake ba? Ta ƙara tambayar kanta. Da gaske ba ni da mamora kamar yadda Sahabi ke faɗa, shi ya sa dama yake wulaƙanta ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ta ta maimaitawa kenan, kuka mai ƙarfi ya tawo mata. Da sauri ta rufe bakinta da tafin hannunta kar sautin kukan ya fita, don tabbas za a iya jin ta tunda bango ɗaya suka haɗa da ɗakin Hasiya. Tabbas kishi da ciwo, ban taɓa tunanin haka mutum yake ji ba in ya ji mijin shi a tare da wata. A daren ranar sai dai bacci ɓarawo ya awon gaba da Samha. Ta sha kuka, kukan tausayin kanta da kanta. Ikon Allah, bata taɓa makara sallar asuba ba tunda Allah ya sa ta yi wayo sai yau. Hasken rana sosai ya fito tukun ta yi sallah. Abin har ya so bata mamaki. Bayan ta idar da sallah ta gyaro ɗakinta da ba wani fili ke gare shi ba. Gadonta ya kusa mamaye ɗakin gaba ɗaya, don sauran wajen bai wuce wajen da za ta yi sallah ba kawai. Har tsakar gida ta share tas, sannan ta haɗa ɗan sauran icen da ya rage mata ta ɗora ruwan wanka. Dama ba a maganar abin da za ta ci, sai Sahabi ya ga dama wani lokacin zai bata ₦100 da safe, daga rana har dare alale biyu ce, wala ta ƙoshi wala bata ƙoshi ba, a cewar shi ya fita haƙƙinta. Kwana biyu 'yar 3,000 da babanta ya bata take ɗan cancanawa su ne suke riƙe da ita har yau. Allah ya sa ma ita ba rumbu ba ce, abinci bai wani dame ta ba, in dai da shayi to za ta rayu, abin na sani kenan. Samha ta sheƙa wanka ta sha shayin ta Lipton zalla da shiga, ta koma gefen gado ta kame, ta ɗauki Hisnul Muslim tana dubawa don yau ba alale, suna hutu sai gobe za su yi. Tana nan zaune har wajen 12n rana ta ji buɗe ƙofar ɗakin amarya Asiya. Samha har ƙara ɗaga idanu ta kalli agogo. Lallai.
Abin da ta iya faɗa kenan ta ci gaba da duba littafin gabanta. Soƙai soƙai ta hango Sahabi da Asiya hannunsu riƙe da juna sun wuce bayi. Sahabi daga shi sai gajeren wando, Hasiya kuwa ɗaurin ƙirji ne a jikinta. Kanta ko ɗan kwali babu, kan nan nata kamar hammata ɗan iska gashi ja. Sama har za ta faɗi wajen saurin tashi ta leƙa. Da dai ta ga su ɗin ne, bata san sanda ta kwashe da dariya ba. Dariya sosai ta yi, abun ko kala da su bai yi ba wallahi. Ni fa Hajiya Batula da na ce ba zan ƙara bi ta kanta ba, amma da na ji business ɗin da Hajiya Nera ke magana na sare wallahi. Tsaf za mu iya tozarta. Shi ya sa na haƙura na dawo wa Salim. Ko ba komai za mu samu abin da muke so in dai Sakna ta samu ta ɗauki ciki. Hajiya Batula ta kaɗa baki gefe, haushin uwar da ‘yar na ƙara cika mata zuciya. Tsaya ki ji Momin Sakna, duk fa wani halin Sakna ke ta biyo, ba ki da haƙuri ko kaɗan akan abu. In fa kana nema, kwantar da kai kake sai ka ci nasara akan koma menene tukunna, ko me za ka yi sai ka yi. Na ji to, amma yanzu meye shawarar ki? Shawara kawai ki haɗa baki da tsohuwan nan mai mata aikace-aikace a gida. Ban gane ba Hajiya Batula, ki fito ki min dalla-dalla sai in fi ganewa. Desire pills ya kamata a ringa sa mata abin sha kawai, kin ga ba sai mun ta kai ruwa rana ba, da kanta za ta ringa neman shi, a nan ma kin ga mun taimake shi, ko banza zai rinƙa samun haƙƙin shi akai-akai. Hannu suka sha irin gasu sun samu mafita ɗin nan. Wannan kenan. Yau gidan nan na cike yake da yaranta da kuma jikoki. Hajiya Hassana ma na gidan da nata tawagar. Matar Umar da yaransu uku sai Aliyu da Auta Usman. Kusan duk bayan wani lokaci sukan taru haka. Ko gidan nan ne ko gidan Hajiya Hassana. Kowa zai zo da nasa iyalan a yi zumunci a ci kuma a sha. Haka nan ne kaf yaranta na gidan tun daga kan Yaya Maryam har zuwa kan aminiyarta Hassana. Haka take kiranta da Aminiya saboda sunan Hajiya Hassana ta ce. Har kowa na gidan Aminiya suke kiranta saboda kara. Salim da matar shi ne kaɗai babu akan makeken teburin cin abincin ranar. Aminiya bata gama rufe bakinta wajen tambayar shi ba suka ji sallamar shi daga can main falo ɗin gidan. Yana tafe Sakna na biye da shi a baya tsigau tsigau ba ko gyalen arziki a jikinta. Oyoyo ga Auta. Ta san abin da ya fi tsana kenan ta kira shi da shi. In dai aka haɗu sai ta nuna girman nan da ta yi musu shi da Umar. Girman da bai cika shekara ɗaya ba. Kowa ya san tsokanar da ta yi, aka hau dariya gaba ɗaya ganin yadda Salim ya ɓata rai wai shi an kira shi da Auta. Sai da ya zo saitinta ya mintsine ta a baya. Ah, ta gantsare ta yi ƙara. Nanna kin gan shi ko? Daga zuwan shi zai fara cin zalina. Duka aka sake yin dariya. Salim ya gaishe da iyayen shi sannan ya gaisar da yayun shi gaba ɗaya da suke zaune a wajen. Hannu ya miƙa wa Umar da Aliyu sai Auta Usman. Wajen zaman shi shi da matar shi nan kusa da kusa. Sai da ya je zama tukun ya tuna tare da Sakna yake. Bai ji kalmar gaisuwa ko ɗaya ta fito daga bakinta ba. Sai da ya zauna tukun ta ƙaraso ita ma ta je ta ja kujera ta zauna ba ko kunya. Nanna ce ta kalli Sakna yadda take wani cin magani kamar wacce aka yi wa dolen zuwa gida. Sannu da zuwa matar Auta. A yatsune ta kalli Nanne, mun same ku lafiya? Ta ƙara waigawa ɓangaren Hajiya ita ma ta ce mata, mun same ku lafiya? Ba sabon abu ba ne a wajen duk wanda ke wajen, sun san halin Sakna, amma abin da ta yi yau ya ba kowa da ke zaune wajen haushi. Ba ma kamar Aliyu da Sajida da sun fi kowa zuciya a wajen. Ita kanta Aisha matar Umar ba ita ta yi abin ba, amma kunya da mamaki sun ƙi barin kanta. Umar ci gaba da lomar abincin shi ya idon shi kan sikirin ɗin wayar shi. Nana da Hajiya tun da suka kalli junansu ba su ma ƙara kallon inda Sakna take ba. Salim daga ganin yadda fuskar shi ta sauya zai iya yi wa Sakna komai. Danne shin da Yaya Fati ta yi shi ya hana shi tashi, amma har wani duhu-duhu yake gani saboda baƙin cikin Sakna. Nana ta kalli Yaya Maryam da ta fi kusa da ita. Kin ga, zuba wa autana abinci ya ci. Shi bawa in yayi da kyau ai shi ma zai gani a kason shi. Magana mai harshen damo kenan. Sakna kam dama jakar abinci ce, ta riga da ta take plate ɗin gabanta sai zura loma take, abin da ta yi ko a jikinta. Tun da Salim ya aure ta bata taɓa girmama yayun shi ba, tun suna janta a jiki har suka gane ba mutunci gare ta ba suka rabu da ita. Kowa ya shiru banda ƙarar plate ba abin da kake ji sai muryar Sakna da ke waya da ƙawarta Fina akan wasu customers da Fina ta kawo wa Sakna. Sakna na sai da kayan decoration ne.
Na gida da kuma na ofis. Bayan sun gama cin abincin, masu aiki suka gyara wajen. Mazan gaba ɗayansu suka ɗunguma zuwa masallacin sallar isha, matan kuma suka gabatar da tasu a gida. Sakina ce kawai bata tashi ta yi sallar ba. Aisha matar Umar ke tambayar ta ko tata ta isa irin da wasan nan. Amma Sakina ko kallon inda take bata yi ba. Gani take a ƙarƙashin mijinta suke ci da sha, har ma da suturar da suke taƙama da shi. Shi yasa take ganin Aishar ba ajinta ba ce. Ya Sajida ce tafi kowa ƙuluwa akan halin Sakina. Ta kalli Aisha, "Kin ga rabu da wannan 'yar wahalar, ke ce ma kike da lokacin kula ta. Ku tashi mu koma wancan falon mu yi firar zumunci." Gaba ɗayansu suka tashi suka haura falon sama, suka bar Sakina ita kaɗai. Dama tun da aka gama cin abincin Nanne da Hajiya suka shige ɗaki suka bar su a nan. To su ma sun haɗa kan yaransu da su duka sun haura sama. Baƙin ciki ta ƙunsa kamar ta fashe. Salim kawai take jira ta sauke mishi dukkan wulaƙancin da Sajida ta yi mata. Tun da garin Allah ya waye Inna ta zo ta tasa ƙeyar Samha zuwa babban tsakar gida inda take suyar ƙosai. Haka suka haɗu aka yi ta ciniki, ga habaici ga baƙar magana, wai tana zaune amarya Hasiya za ta yi ciki ta haihu, ita kam tana nan sai dai a ci a yi kashi. Satin amaryan nan ɗaya, amma tun washe garin da aka kawo ta Inna ke mata habaici. Yau dai Samha ta gaji, ido cikin ido ta kalli Inna, duk da dai ma tana jin ƙyanƙyamin idanun Innar. Ni ma bai manta da ni ba, zai bani a lokacin da ya fi dacewa da ni. Samha ta juya ta ci gaba da tsince waken da ke cikin dusar. Shewa da dariya Inna ta yi sannan ta matso gab da fuskar Samha. "Kin wa korarriyar balarabiyar uwarki rashin kunya." Kuma ta juya ta ci gaba da sallamar mutane. Sautin waƙar Barmani Coge ce ke tashi a sashin Sahabi. Hasiya ta ƙure volume kamar a tsakar gidan Inna aka kunna waƙar. Tun suna jin sautin sama-sama har dai ya addabi Inna. Inna sam ba ta son wani abu da ya cika ƙara kusa da ita. Nan da nan yanayinta ke sauyawa kamar taɓaɓɓiya. Da dai Inna ta ji kanta ya fara juya mata, ƙwalawa Samha kira ta, hannunta dafe da ɓarin kanta na dama. "Gani Inna," cewar Samha da ta ƙaraso da ɗan sassarfa. "Maza je ki gaya wa kishiyarki ta kashe kiɗan nan kafin in fara bori." "To Inna." Ko da Samha ta shiga sashin nasu, ko kallon inda Asiya ke zaune ba ta yi ba. Kanta tsaye ban ɗaki ta shige ta kama ruwa ta fito ta ɗaura alwalar sallar la'asar. Ko kallon inda take bata yi ba, ballantana ta isar da saƙon Inna wajenta. Da mamaki Asiya ke kallon Samha, yau satinta ɗaya a gidan nan amma ko kalma ɗaya bata taɓa haɗa su ba. Zan yi maganin ku ɗaya bayan ɗaya wallahi. Ta yi kwafa sannan ta ƙara sautin MP ɗinta. Da Inna ta ji shirin yayi yawa kuma kamar ƙara sautin akai, ta yi hanyar sashin da kanta. Masifa fal idanunta. Ƙyauren langa-langan da suke sakaye sashin Inna ta buga da ƙarfi da ƙarfinta. Rai ɓace ta kan Hasiya da ke zaune bisa kujera 'yar tsuguno. Zungureriyar ƙwayar tsintsiyar kwakwa ce a bakinta tana sakace, sai ka ce naman jimina ta ci ba tsire ba. Ido Asiya ta zuba wa Inna ta ga iya gudun ruwanta. Ilai kuwa da kan MP ta je ta wawuro ta. Ta yi ta ta kashe amma bata san inda za ta danna ba. Da dai ta kasa kashewa sai ta damfara MP da ƙasa ta tsaya cak tana ta muzure. Wata mulmuleliyar ashar Hasiya ta lailayo ta dire, sannan ta ƙara lailayo wata ta ƙara direwa. Miƙewa Hasiya ta kamar za ta bangaji Inna. Yadda idanun Hasiya ya rufe da ɓacin rai, za ta iya daka Inna ta yi mata tsinannen duka. Samu ta ɗan saito kanta kaɗan, fuska murtuke take kallon Inna. "Me dalilin ki na fasa min MP?" Inna ta kalli Asiya sheƙeƙe, kallon tara saura kwata ta yi mata. "Au, saƙona bai ise ki ba kenan? Ko ya isko ki tsabar rashin tarbiyya ce ya hana ki kashewa?" Baki sake Aisha ke kallon Inna, "Wai tsaya ma tukunna. Me yake nufi da saƙonki? Yanzu tsakani da Allah saboda saƙonki na banza da bani da masaniya da shi shine zaki fasa min MP? Tsaya ki ji tsohuwa, wallahi tallahi ɗanki sai ya biya. Kuma baki isa ki hana ni jin daɗi da walwala ba a gidan mijina. Banda tsabar sa ido da rashin mutunci, kina sashin ki ina sashi na, meye naki na biyo ni? Wallahi ba zan ɗauka ba, bari ɗanki ya dawo. Zan nuna miki ni na haife shi, tunda baki da mutunci, ba a yi miki tarbiyya a gida ba. Halin ku ɗaya da ta gida ai." Hasiya ta juya ta yi shigewarta ɗaki tana jiran dawowar Sahabi. Sama na ɗaki tana jin su, ko da wasa ta ƙi yarda ta yi tari ballantana ta fito ba da haƙuri. Tunda Inna ta fito daga sashin take ta zuba ruwan jaraba da masifa har wasu daga cikin masu siyan alalen sun haƙura sun tafi. Sai ta yi kamar za ta yi shiru sai kuma ta ɗora. Sadiya na gefe Na gefenta tana daɗa ziga ta. Malam Audu na gefe shi ma yana ba idon shi abinci. Lamarin Inna sai an haɗa da addu'a. Wani lokacin kamar taɓaɓɓiya in tana wani abu. Banda tsabar rashin kamun girma irin ina ruwanta da sha'anin surukanta. Allah dai shi kyauta. Ya ci gaba da jan carbin shi yana istighfari. Bayan da Asiya ta ji fitar Inna daga sashen, fitowa ta kanta tsaye ta faɗa ɗakin Sama da ke zaune gefen gado tana ninke kayan wanki. Tunda Sama ta ɗaga idonta ta ga wace ce, bata ƙara duban inda take ba. Ninke kayanta ta ci gaba da yi, a cewarta bata ga dalilin da zai sa ta kula ta ba, tunda ko sallama bata yi ba. To baƙar algunguma, na san wannan shirin shirin da kike ba na Allah da manzansa ba ne. Duk tijarar da Inna ta shigo tana yi, na san haɗin bakinki ne. Kuma wallahi duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Daga ke har makirar can zan yi maganin ku. Banza wacce ba ta da mamora a wajen miji. Tunda Sama ta ji kalmar rashin mamora da Asiya ta faɗi, ranta ya dugunzuma ya ɓaci. Ta san ba kowa ne zai faɗa mata ba sai mijinta. Ba laifinki ba ne. In kin gama abin da ya shigo da ke, za ki iya tafiya. Sama ta nuna wa Asiya ƙofa da hannu. Tana ƙoƙarin danne fushinta kar Asiya ta gani, ballantana ta yi tunanin maganar ta ɓata mata rai. Ta ci gaba da ninke kayanta. In ranta ya yi dubu ya ɓaci, ba ta san rashin mutuncin Sahabi ya kai nan ba, yanzu har ya iya yaɗa mata sirrinta a wajen kishiyarta. Lalle maza kenan. Da dai Asiya ta ga ba fuska wajen Samha, borin kunya ta hau, ta rinƙa surfa mata zagin ƙare dangi. Gori kala.
Mamakin zuwan abin ne ya sa al'amarin ya canza. Wani zamani ne mai ɗauke da al'amari na ban mamaki. Shin wane irin zamani ne wannan? Me yake wakana a cikinsa? Tawa ƙaddarar. Wai shin me za ku ce? Me kuka fahimta? Al'amari ne babba. Tawa ƙaddarar littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Littafi ne kuma wanda ya faru a gaske. Kar ku bari a baku labarin wannan littafin. Ku shiga ku saurara a tashar ku mai farin jini da kuke ƙauna a kodayaushe, wato Taskar Makaranci. Tawa ƙaddarar. Tawa ƙaddarar mene ne a cikinta?
Ni fa abin nan ya fi ƙarfina. A ina ka taɓa ganin an yi mu'amalar zamantakewa tsakanin mutum da aljan?
Na fi so ki kwantar da hankalinki. Babu abin da zai same mu. Kuma malam ya ce dawowa ta yi domin.
Wallahi ba zan iya jurewa ba. Kawai ta dawo ne kawai don ta cutar da mu. Ka manta irin wahalar da muka sha a baya ne?
Kishi da Aljana Return.
Ina ma'abota sauraron littattafan Hausa, musamman waɗanda suka bibiyi littafinmu na Kishi da Aljana.
Ya dawo muku a sabon salo.
Littafi ne mai ban mamaki, ban al'ajabi da kuma ban tausayi.
Mrs. Suleiman Zainab Falalu ce ta zauna ta baje basira da fikira ta dawo muku da wannan littafi. To yau gashi ya zo da wani sabon salo.
Kishi da Aljana Return.
Mu kasance da mu da ku a wannan tashar mai farin jini, wato Taskar Makaranci, domin sauraron wannan ƙayataccen littafi. Kishi da Aljana Return.
Kishi da Aljana Return.